Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Mu Leƙa Mu Gani tare da ni Fatima Badamasi Ishaq. 'Yan uwa na dandalin matasan harkar musulunci a Najeriya ƙarƙashin jagorancin Sheikh Ibrahim Yakub El-Zakzaky na da'irar Doguwa da ke jihar Kano suka shirya taron Maulidin Annabi Isa alaihi salam a muhallin Fudiya da ke cikin garin Doguwa. Bayan buɗe taro da addu'a da karatun Alƙur'ani mai girma, sannan aka gabatar da babban baƙo mai jawabi a wurin taron Maulidin Annabi Isa alaihi salam wanda Malam Ɗalha Mamuda ya gabatar. Sabon wakilinmu na garin Doguwa ta jihar Kano, Saifullahi M. Adam na ɗauke da ƙarin bayani. Saifullahi M. Adam, gare ka.
An gudanar da Maulidin Annabi Isa alaihi salam a da'irar Doguwa daga Saifullahi M. Adam. A yau Juma'a 9 ga watan 7 ne 'yan uwa na dandalin matasan harkar Musulunci a Najeriya ƙarƙashin jagorancin Sheikh Ibrahim Zakzaky Hafizahullah na da'irar Doguwa da ke jihar Kano suka shirya taron Maulidin Annabi Isa a mahallin Fodiya da ke cikin garin Doguwa. Bayan buɗe taro da addu'a da karatun Alƙur'ani mai girma, sannan aka gabatar da babban baƙo mai jawabi a wajen taron Maulidin Annabi Isa wanda Malam Ɗalha Mamuda ya gabatar. Fasto Ishaya na ECWA Church Sabon Gari ya kasance babban baƙo mai jawabi a wurin. Ya fara ne da nuna farin cikinsa na wannan gayyata da 'yan uwa musulmi suka yi masa a wannan rana domin halartar taron Maulidin Annabi Isa alaihi salam. Sannan ya ƙara da cewa dukkan wanda ya kasance cikin wannan duniya to dukkansu 'ya'yan Adamu ne, duk da addini ya bambanta mu da ku, wannan bai kasance matsala a kan rayuwarmu ba. Haka ya ta jan hankalin 'yan uwa musulmi akan cewa mu Kirista, Isa Almasihu yana da matuƙar muhimmanci gare mu kamar yadda kuke gani a aikace a gare mu. Saboda haka za ka ga mutum yana rayuwa bisa doron Kiristanci amma baya aiki da abin da Isa ya koyar da mu. Kaga wannan yana da matsala da addinin Kiristanci. Haka ma ɓangaren Musulunci, kalmar Larabci ce wanda take nufin tsoron Allah, amma abin mamaki za ka ga wani musulmin yana aiki ko kaɗan babu tsoron Allah a zuciyarsa. Bayan kammala jawabin na Fasto Ishaya ne aka gabatar da Malam Rabi'u Abdulmumini, wakilin 'yan uwa musulmi almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaky Hafizahullah na da'irar Doguwa, domin ya gabatar da taƙaitaccen jawabi akan rayuwar Annabi Isa alaihi salam a Musulunci, inda a ƙarshe ya ja hankalin musamman 'yan uwa musulmi da Kirista akan halin da ake ciki game da matsalolin addini. Wannan yana nasaba da rashin sanin darajar ɗan adam a ƙasar nan. Bayan Allah ya faɗa mana yadda ya karrama ɗan adam a cikin Alƙur'ani mai girma, a irin wannan halin da muka tsinci kanmu na ƙunci rayuwa da azzaluman shugabanni suka sanya mu ciki, jagoranmu yake kiran al'ummar ƙasar nan bisa komawa turbar addini. Wannan ita ce sallar da jagoranmu Sheikh Zakzaky Hafizahullah yake kira a kai, kuma shi yasa yake fuskantar hujumi iri daban-daban. Kuma dama haka sunnar Allah take, haka ma annabawan Allah da manzanni suka sha wahala har izuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan daga ƙarshe aka yi addu'a ga Sheikh Zakzaky Hafizahullah, aka sallami kowa, an fara lafiya kamar yadda aka kammala lafiya. Saifullahi M. Adam, rahotannin Almizan TV Doguwa a tarayyar Najeriya.
Da wannan rahoto namu, shirin namu na wannan lokaci ya zo ƙarshe. A madadin waɗanda suka taimaka don ganin wannan shiri ya zo gare ku, ni Fatima Badamasi Ishaq nake cewa mu tara wani mako.